Wa rajulun, da kuma mutumin da addaba amatahu, ya ladabtar da ainihin wato baiwar shi, fa ahsana ta'dibaha, kuma ya kyautata wajen ladabtar da ita. To tunda yanzu babu bayi mata, sai mu ce wa rajulun, da kuma mutumin da addaba jariyatahu, ya ladabtar da 'yar aikan gidan shi. Ina fata an fahimta, 'yar aika ko 'yar wanke-wanke ko 'yar ruko, ina fata an gane, 'yar baffawa ne ko 'yar kawuwa ne ko 'yar wane ne ɗin wane, ta zama Allah ya sa ta zama a gidanka, Allah maɗaukakin sarki ya saka ta ta zamanto wato zama a gidanka, ko tana taya ku aiki, ko tana taya iyalai, ko kuma kaza, ka ɗauko ta 'yar babbanka ko 'yar kawunka ko 'yar wane ne ko 'yar wane ne, sannan Allah ya halatta kana iya aurenta, ka ba ta kuɗin makaranta, ka kai ta ta yi hadda, ka kai ta ta yi karatun Ƙur'ani, ka kai ta ta gama secondary school, ka sa ta a jami'a ko FCE ko wani abu makamancin haka. Fa a hasana ta adibaha, manzon Allah ya ce ka kyautata cikin yi mata ladabi da biyayya. Thumma a ataqaha, daga ƙarshe kuma kace to yanzu kina da yanci na yan taki in baiwa ce, in kuma 'yar aika ce ko 'yar ƴaƴan 'yan uwa ne ka kawo gidanka, kace to yanzu kina da dama duk abin da ke buƙata ki. Sai ta ce baba, na yarda zan yi aure, kuma kai nake so zan aure ka. Sai ka ce madalla, Allah ya miki albarka yarinya. An gane maka? Eh, ce Allah ya miki albarka yarinya, ni kike so? Ta ce ƙwarai da gaske, wallahi kai nake so, na lura da yadda mu'amala ka take. Jama'a, an yi irin wannan fa, ba ɗaya ba biyu ba, an yi irin wannan ba ɗaya ba biyu ba. Wace shi da shahidu min ahli. An gane magana da ke ko? Ta ce kai take so, sai ka ce Allah ya miki albarka, Allah ya sanya alheri, ki je ki gaya wani, ki je ki sanar da wance, ki je ki sanar da wance cewa da ni da ke mun yi ittifaki za mu yi aure. Wata zawwajaha, sai ka aure ta. Falahu ajrana, annabi ya ce kana da lada guda biyu. Na farko ladan ladabtar da ita da kai, na biyu kuma ladan menene? Aurenta da kai. Amma yanzu 'yan duniya daga sun ji wannan, in ba ma mata ba, yanzu nan za a ce a dama kai munafiki ne, dama duk wannan abin da kake wa yarinyar nan dama auren da kake so ka yi, fi ka biya mata kuɗin makaranta, fi ka biya mata kaza, fi ka yi kaza, ashe duk munafikin Allah. Mata iyayenmu, Allah ya muku albarka ya, amma kuma Allah ya shirye ku. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, saboda haka in mai gida ya samu irin wannan, uwar gida ki yi haƙuri, doka ce ta Allah. Sai gobe in Allah da tunda ba mu karasa ayar ba, za mu zo da kissar wane ne? Zaidu bin Haris da kuma Zainab. An gane magana da kyau ko? Za mu buɗe.